Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ɗan Sadiya yaron Bello Turji ya ƙaryata maganar Sheikh Murtala Bello Asada yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton bayanin ɗaya daga cikin yaran Bello Turji, inda aka tattauna da shi dangane da zaman sulhun da ake so a yi tsakaninsu da mutanen gari da kuma gwamnatin gari. Inda cikin shirar Ɗan Sadiya yake nuni da cewar wallahi suna son 'ya'yansu su je makarantar addini kamar yadda 'ya'yan kowa suke zuwa su yi makarantar addini su yi karatu, kar su tashi babu ilimi. Inda ya bayyana cewa idan aka tafi a haka da matsalar gaske fa, su sun tashi suna da ilimi, to 'ya'yansu kuma fa idan suka tashi babu addini daidai gwargwado, ina ga yaransu kuma idan aka ce yau gashi sun tashi babu addini, abin da matsala fa. Su iya abin da suka yi kenan kuma suna da ilimi, to idan 'ya'yan suka tashi fa waɗanda ba su da ilimi, abin zai fi haka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake so a yi sulhun. Sannan ya ce tun daga lokacin da Asadus Sunna ya zo suka zauna da su, babu wani mutum da ya ƙara shiga wani daji ya kama. Amma wani malami ya ji yana cewa ya kama wasu, wanda wannan zancen ba gaskiya ba ne. Ga kuma tattaunawar da aka yi da Ɗan Sadiyar, ku ji bayanan nasa da ya ku saurara.
Karatu ga makaranta sun taru suna tsaya suna addini bisa ga tsakani da Allah da Annabi. In ni tuna mu an muna hasara addinin da muka yi, an hana mu da ƴaƴanmu su je su yi karatu, kuma ma mu je mu yi karatu. To wannan abin ma duk ya haija mun bakin ciki a rayuwata. Na tuna shi ma abin da zai tazarta min rayuwata.
Su mutanen da suke hannunku ba kwa tunanin su iya batun addinin su da iyalansu da sauransu haka misali idan suna hannunku?
To gwargwado ya bakin ya wanda Allah hore muna da damar yi, su ma za mu ba su damar yi su je su yi. Kuma ai kaga baka ji an ce ma ana su sallah ba, ko ma ana su addu'a, ko ma ana su su roƙi Allah, Allah ba su mahita ta alheri su koma ga gidajensu. Ko ka ji an yi wannan? Mun san addini gaskiya ne, ko mun san mutuwa gaskiya ce, kuma mun tabbatar duk wanda ya zo a doron duniya ko miya yake a duniya sai ya mutu ya koma ma Ubangiji. To kuma ai muna tuna wannan, kuma muna son kuma Ubangiji Allah ya karɓe mu da kalmar shahada. Suna Muhammadu Bello Dan Sadi, ƙasar Ƙauran Namoda.
Kuma ana maka laƙabi da Kacalla ɗan Sa'adiya ne ko ɗan Sa'idi?
Dan Sadiya ɗin ne da ka fara faɗi.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci. Wannan tattaunawa dai za mu yi ta ne domin ƙara fito da hanyoyin da za a samar da zaman lafiya da kuma wurare da ya kamata a toshe don samar da zaman lafiya a jihohin arewacin Najeriya da suke fuskantar matsalar 'yan bindiga. Ko a yanzu da kuke cikin daji, ya batun maganar ku ajiye makamanku ku daina wannan abu?
Magana makamai za mu ajiye wannan ka'ida ne idan an dibe mu da idon rahama, kuma ya muna tsakani da Allah da Annabi, kuma an dibi addini gaskiya ne, kuma ya an ɗauki alƙawari na tsakani da Allah da Annabi, kuma ya an da an ɗauke mu cikin mutane bisa ga na tsakani da Allah da Annabi, saboda mu ma yan adam ne kuma mutane ne, kuma musulmai ne, kuma mu yan ƙasa ne, kuma iyayenmu nan sun kai mu nan kakanninmu suke, kuma mu matsayin yan Zamfara ne. To don haka an tashi an ce za a yaƙi ma, mu ma dole ne mu tashi mu miƙe sai mu kare rayuwarmu. Kuma ko yan kuma an aje shirin yaƙi da mu, wato mu ma za mu da makaman mu zauna lahiya, mu tsaya mu riƙe gidajen mu, kuma a muna adalci bisa na tsakani da Allah da Annabi kuma.
To wai shi wannan gaba ɗaya garkuwa da mutane da sauran irin abubuwan da kuke yi wanda suke hana zaman lafiya ɗin nan, kamar me ke haifar da shi ne?
Wannan maganar garkuwa da mutane ba shi ba ne, saboda domin me abin da ya kawo wannan matsala, rashin an tauye abubuwa ne da dama, an tauye makiyayanta, kuma an tauye masana'anta, kuma an koma kuma an rufe hanyoyin neman kasuwanci, kuma an tauye mutane tsakani da Allah da Annabi, saboda an bayan banga dama ba su barin Fulani su shiga kasuwa su sai da bisashen su, kuma ba a bari su tsaya su noma gidajensu da gonakin su waɗanda sun ka gada ga iyayensu, an kore su, an tadda musu da hankali. To ba su zuwa kasuwanci, kuma ba su kiwo, kuma an kira su shiga cikin mutane, ya dole ne su je su nemi abinci na ba wajen sun yawa ta kashe su ba.
To a yanzu da yawa daga cikin ku daga ɓangarori daban-daban na mutanen ku da suke cikin daji haka, rahotanni suna nuna cewa kuna son ku aje makami, a yi sulhu, a zauna lafiya. Me ya sanya ku sha'awar runguma zaman lafiya a wannan gaba bayan shekarun da kuka kwashe kuna aikata laifi?
To wannan kuma ai magana ce da mun ji malamai sun hito da ita, kuma malami gaskiya ne, saboda ba dan adam da in dai musulmi ne za a rayu a duniya ba a mashi suna ba, kuma ba a raɗa mashi suna ba, kuma ba a taru gidansu ba an kamar addu'a ta alheri. To duk wanda ya zama ya san da wannan, kawai ya ka magana addini ko zai tsaya saurare ta kauko.
Idan misali za a yi sulhu, za ku ajiye makamanku, menene zai zama bukatun da ku kuke ganin ya kamata a biya muku kafin ku ajiye makamanku?
Abin da ya zama tan bukatun mu na tsakani da Allah da Annabi, a riƙe mana amana, a riƙe mana gaskiya bisa ga inda an ka hito.
A tsaya a muna adalci, kuma a tsaya a muna tsakanin da Allah, a keɓance muna namu wurare bisa ga gaskiya, a ba mu haƙƙin mu ne, muhallin mu ne, mazaunin mu ne, kuma matasan mu ce mu tsaya mu riƙe iyalan mu, mu riƙe ɗiyan mu, kuma mu tsaya mu tsare iyayen mu, kuma mu tsaya tsakani da Allah da Annabi, mu dibi abin da zamanton gaskiya gaskiya ta ba da a yi, kuma mu tsaya mu dibi abin da ya zamanton kuma mun muna matsayin 'yan ƙasa, kuma a cire muna ƙabilancin da an kasa muna.
Kafin yanzu ka shiga daji ka zauna, kana zuwa cikin gari ka shiga kai hudodinka kafin abubuwa su ruɗe haka. Idan ka zauna kana cikin daji, baka tsayawa kai tunani, zuciyarka ta gaya maka cewa lokacin da nake shiga cikin gari komai yana tafiya daidai, wancan lokacin na ji daɗi da sauransu abubuwa haka suna tuna maka lokacin da hankali yake kwance?
To wani kai ma na addini ba kamar san abin da ke tusa samun bakin ciki ba a rayuwata. Bakin ciki na idan ni ga yaran wasu na tsaya suna karatu ga makaranta, sun taru suna tsaya suna addini bisa ga tsakani da Allah da Annabi. In ni tuna mu an muna hasarar addinin da muka yi, an hana mu da ƴaƴan mu su je su yi karatu, kuma mu je mu yi karatu. To wannan abin ma duk ya haija mun bakin ciki a rayuwata. Na yi tuna shi ma abin da zai tozarta min rayuwata.
To amma misali su mutanen da suke hannunku, ba kwa tunanin su iya batun addinin su da iyalansu da sauransu haka misali idan suna hannunku?
To gwargwado ya bakin ya wanda Allah hore muna da damar yi, su ma za mu ba su damar yi su je su yi. Kuma ai kaga baka ji an ce ma ana su sallah ba, ko ma ana su addu'a, ko ma ana su su roki Allah, Allah ba su mahita ta alheri su koma ga gidajensu, ko ka ji an yi wannan?
To yanzu duk dai babban abin da kowa yake so shine a daina zubar da jini, a daina zubar da jinin kowane ɗan adam a Zamfara da sauran sassa na Najeriya. Idan za a zauna da kai da hukumomi, menene za ka ce za ka buƙaci ka ga an yi saboda kana cikin abin nan, me kake, menene da an yi shi an samu zaman lafiya ba tare da ɓoye-ɓoye ba?
Eh, to wannan ma in wanda ya zama to Allah zai bashi zaman lahiya mai kyawu, kuma bisa Allah ya riƙe mashi lahiya ta, kuma Allah ya bashi dama ya tsaya ibada ya addini. To ai mun san addini gaskiya ne, kuma mun san mutuwa gaskiya ce, kuma mun tabbatar duk wanda ya zo a doron duniya, komai a yake a duniya, sai ya mutu ya koma ma Ubangiji. To kuma ai muna tuna wannan, kuma muna son kuma Ubangiji Allah ya karɓe mu da kalmar shahada, kuma muna son mu koma ma Ubangiji da kyakkyawar tahiya mai kyau da kyakkyawar fahimta ta kware, ko muna fata kuma Ubangiji Allah ya karɓi rayuwarmu da kalmar shahada, kuma dukkan nan yana son ya tahi da wannan kauko.
Eh, abin da nake nufi shine kamar yanzu menene idan har da za a yi shi, ana yin wannan abin, kai a ganin ka cewa mutanen ku gaba ɗaya za su aje makaman ku, ku yi ta tuba, tuba na zahiri, ba tuban da za ku sake komawa ba?
Wanda za a yi ne yanzu daga ciki wanda za mu yarda da shi bisa ga tsakani da Allah rajin na ɗaya farko, a soke banga kwata-kwata, a cire ta daga ciki. Yanzu mu hujja mun ba ku dama, muna son mu zauna lafiya, tunda muna riƙe da mutane ba sisin kwabo, ba abin da an ka ɗauka an ka ba mu, kuma mun ɗauka mun ba da su, kuma mun saurari kiran gwamnati, kuma saurari suke faɗi, kuma don mu kawo abin na gaskiya. Sun zo sun tunkare mu da magana guda ta farko, ba mu ba su labarin kuma mun tsaya mun gaisa da su ba, mun fahimci juna, kuma mun ɗaga musu rana mun ba su, kuma sun taura dan da mun ka ɗaga su, kuma mun cika musu alƙawari, kuma sun zo mun haɗe da su, kuma mun yi maganganu da su, kuma mun ba su ƙoruhan da na gaskiya namu, kuma mun ba su abin da ya zama tan ƙa'ida ne zuwa daga gare mu. To kaga wannan ai shi a ƙa'ida muna son zaman lafiya, tunda ba da yaƙi an ka kwato su ba.
To abin da mutane suke ta fargaba shine mutanen ku na daji an yi sulhu da wasu daga cikin ku a baya a wurare daban-daban, amma ana fargaba in an yi sulhun nan daga baya sai ku tada tuba. Wannan karan a shirye kuke babu tada tuba?
Eh, abin da ya sa muna Abin da ya sa muna tada tuba ne, ana muna fargaba da rayuwa. Lokacin da zaman lahiya ya zo ya kankama daidai da daida. Wani bahaushe ne zai miƙe tsaye ya ce Allah wadda su, don da yanzu kai suna da gwamnati, su suna da Allah. Sun zo an ɗaure musu gindi, sun cuci mutane, sun dawo ana ɗaukan an ɗaukan an ba su mataki, sun zo sun yi tsaye suna jiran wani lokaci ya ƙara juya, suna waɗin cewa idan sun ka canza gwamnati za su yi wa suka so. To mu ma shi kasa ne, kuma a ƙa'idar mu riƙe makamai mu jira abin da gaba za ta zuwa.
Wannan tattaunawa, muna wannan tattaunawa ne da kai saboda ƙoƙari na baya-bayan nan da malamin addinin Islama Malam Musa Asadus Sunnah ya yi na shiga daji ya tattauna da ku. Baya ga abubuwan da duk ya faru, an ce kun sako mutane saboda shigar da ya yi. Mutane nawa kuka sako saboda ganawar da ya da ku?
To alhamdulillah, bai da damuwa wannan zuwa daga gare mu. Ai wannan kuma ai duniya za ta tabbatar bisa ga tsakani da Allah da ake tun da kaga a lokacin da an kai magana an nemi cewa daga ciki an turo mutane su zo su nemi waɗanda an ke an ka ɗauka ba su karɓi kowa ba, kuma zo malamin addinin musulunci ya zo an tattauna da shi, zuwa ta farko an ɗauki mutum 40 da wani abu an bashi, ya koma da bayan ɗauki zuwa da mutum 80 an ɗauka an bashi. To ai kaga wannan shi ne ƙa'ida bisa ga abin da ana son zaman lahiya, kuma ba tare da an ɗauki ko sisi an ba da ba, saboda ya zo ya yi magana ta addinin musulunci.
Kuma ya karanta mana ayar Allah, kuma yadda ayar Allah gaskiya ce. Mun ka dibi darajar shi ta malanta, abinda Allah ɗauka ya bashi sanin Alƙur'ani, kuma ya zo mun ka ɗauki wannan mutane mun ka bashi ba tare da ko sisi an ɗauka an bamu ba.
Yanzu a taƙaice mutane nawa kuka saki ta shigowar da yayi?
Za su kai mutum kusan wajen mutum 140 har da wani abu.
To yanzu misali tun bayan da aka yi wannan abun kun daina kai har-haren nan, kun ja layi ne ko dai kun ce za a yi sulhu amma kuma kun ci gaba da abin da kuke?
To ai wannan kana ɗan jarida ma kai ka tabbatar wa an gan baka yara da tunda da ka ji an kira ka an gaya ma, kuma da ka ji ana faɗi social media. Kuma su ma din su ma da Ubangiji Allah sa sun ka shigo wannan jiha suna zabar za su tambayi waɗannan talakawa wannan yanki. Tun daga rata mun ka tattauna da su bisa ga magana ta addinin musulunci, an ƙara kai hari a jihar su.
To yanzu menene saƙonka ƙarshe ga jama'a da sauran mutane kan yadda za a samu zaman lafiyar nan?
To ni kira na ga jama'a, ga gwamnati ga baki ɗaya da malaman da an ka ɗauka na addinin musulunci, su ma a masu adalci, su ma a babbarin ɓata gari suna zuwa suna soka bakunan su abin da bai dace ba. Kuma mu muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, mu 'yan ƙasa ne, hayayyen 'yan ƙasa ne, kuma 'yan jiha ne mu. To a ban muna bakin ware, kuma a bar ɗaukan mu bambanci da ta kabila, a tsaya a ɗauke mu hannu biyu bisa ga tsakani da Allah da Annabi, a ba mu haƙƙin mu, a ba mu ɓangaren mu, kuma ko da an zo an yaƙe mu abin da bai dace ba, wallahi mu 'yan ƙasa ne. To a tsaya a dibi wannan, a yi tsakani da Allah da Annabi, a ba kowa mai haƙƙi haƙƙin shi, a tsaya a zauna lahiya, kuma kowa ci gaba ya samu wurin zama mai kyau, kuma kowa ya tsaya wa kan shi adalci. Kuma don Allah mu ma a ba mu dama ga iyalanmu su shiga su yi ilimi, su yi addini mai kyau, kuma su tsaya su riƙi su ma nasu, su tashi tsakani da Allah da Annabi. To tun da wannan abin da ka gani, mu da sauran imani, muna da ilimi. To idan ya zamanton waɗanda sun ka tashi ba su da ilimi, to abin da za su siya ƙarfin namu.
To Kacalla, wannan magana da kai rashin ilimi ɗin nan yana da mahimmanci babba, amma abin da wasu suke cewa shine me zai hana su ɗin ku yi ku tunkare su maimakon mutanen da ba su ji ba su gani ba misali da kuke kamawa.
Eh, to ai wannan ma dole ne bisa ga magana mai kyau ga wannan. Dole ma ne su ba da ka'ida zuwa daga haka, tunda ai yanzu tun abubuwan da aka yi, baka ji mun kai ma sojoji hari ba jihar Zamfara. Baka ji mun zo mun kai wani gidan gwamnati hari ba. Amma inda yan banga suke son ɗauki matakin banga suna ya kuma kaji ana kai masa hare-hare ko.
Mutanen gari ne ai suke kuka ba 'yan banga ba.
Mu gaskiya gaskiya domin Allah ba mu rigima da mutanen gari, saboda domin me, ko ka je kai da makami ka zo ka yi rigima da wanda zaman tambayi da makami, ka je ka kashe shi ne, ba je ka je ka yi rigima da shi ba ne. Saboda wanda adda makami ne zaka zo ka yi rigima da shi ka ɗauki ba daɗi tsakaninka da shi. To wanda bai da makami don ka zo ka kai mai hari ya baka yi komai, ka dai zo ne ka kashe.
Akwai rahotanni da suke nuna fargaba kan lafiya mutane 38 da suka yi a hannunka, kamar waɗannan mutanen me bayani kansu ne?
Wannan mutane ba hannuna ba ne, kuma ba yanki na ba ne, kuma ba daga gare ni ba ne, kuma duk malamin da zai iya rantsuwa ya zo ya ce daga gare ni wannan ɓangare sun kace wannan mutane an yanka, ban san an yi ba kuma ba na gani an yi ba. Kuma in akwai mai shaidu an yi wanda ya ba da magana, Allah ya sa ta haɗa mu da shi mu yi magana da shi, in tambaye shi ya rantsi da Allah nabi inda gani haka nan. Kuma sam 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 wannan magana ban yarda da ita ba, ban san da ita ba, kuma ba ni tare da ita, kuma ba ni tare da wanda ya faɗi wannan magana. Kuma ba ni sane, ba ni da masaniya ga wannan magana. Magana gaskiya ba gaskiya bace wannan magana tsakani da Allah da Annabi. Wanda kai haka nan kuma abin da yake kira daga haka nan, to Ubangiji Allah gwada masa nabi da yake riko haka nan. Mu ba mu fata Allah ya gwada mana ana kama dan adam ana yanka shi, ana ɗauka shi, ana kashe wannan, ana kallo a ce mun ga zai kashe wanga. Gaskiya mu ba mu fata wannan. Kuma
Kacalla, kamar yanzu daba ku misali kuna da mu'amala da duk sauran waɗanda suke hana jihohin nan zaman lafiya, da idan aka yi sulhu da koko aka yi magana da ɗaya duk za ku yaɗa goron gayyata a zauna lafiyan nan ga kowa da kowa, koko dai in an zauna da ku sai an bi kowanne an zauna?
A wannan ma ai daga gwamnatin jiha ce kuma daga gwamnatin tarayya ce, saboda domin mi, dukkan mu al'umma ne, kuma dukkan mu na gwamnati ne, kuma dukkan mu duk inda muke zaune akwai alkali, akwai uban kasa, kuma akwai emiya, kuma akwai dagaci daga ciki, akwai kowa da kowa da cikin gwamnati. Ita gwamnati ita da ke kira da al'umma, kuma ita ke da kowa ga jiha. Su ne ke kira da al'umma duka. Yan ta kira ta zauna da jama'a lahiya mai kowa wajen ciki, kuma haka nan shine magana mai kyau, kuma shine zai ba da ci gaba bisa ga magana mai kyau ta jihar Zamfara.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi game da batun da ɗan Sadiya ya yi kan zaman sulhun da ake so a yi tsakaninsu da mutane da kuma gwamnatin gari. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai, idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.